Fa qala Allah, lokacin da Allah ya ce ya Isa, ya kai Isa, inni mutawaffika, zan kashe ka, qabiduka, zan karɓe ka, zan ɗauke ka, wa rafi'uka ilayya, zan ɗauko ka ka zo nan mina duniya, ka bar duniya min gari mauti. Ba wai sai ka mutu ba, haka za ka zo duniya, za ka bar duniya ka zo inda nake. Wa mudahhiruka, zan kuma tsarkake ka, mubaiduka min allazina kafaru, zan kuɓutar da kai daga wanda suke shirya maka makirci, kafirai. Kuma bayan ka tafi, wa ja'ilul lazina tabauka, waɗanda suka ba da gaskiya da kai zan sa su sadaku bin nubuwatika, wanda suka yi da kai manzo na ne, kai annabi na ne, kuma ni na aiko ka, sako na kake idan tsawa min musulmina wanda sara da musulmai, zan sa su fawqal lazina kafaru, za su rinjayi wanda suka kafirce duka kai. Wa humul yahudu, su ne Yahudawa, ka aruna bil hujjati, musulmai za su fi ƙarfin su da hujja, an gane ko? Wasai kuma wajen yaƙi ne sai sun fi ƙarfin su ko yawan su ila yawmin qiyamati. Kuma haka zan ci gaba, in dai musulmi da kafiri za su buga, in dai kafiri musulmi ya daure ya tsaya, wallahi sai ya kai shi ƙasa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka abin yake ila yawmin qiyamati, ba zai canza ba. Kuma idan ya majuku, duk bayan an gama wannan, da kai da su da kafiran da musulman da wanda duk za ku gama, za ku dawo inda nake. Fa ahkumu bainakum, zan yi hukunci a tsakaninku, fi ma kuntum fihi takhtalifuna, akan abin da kuke saɓani, min amrin dini, na al'amarin addini wa gaskiya. Na.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فنوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
نعم. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فنوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. Allah ya ce fa amma allazina amanu, ba ya ce duk za a koma ba da kafiran da musulman ko jama'an Nabi Isa da kowa da kowa za a same shi, an gane ko? Sai ce waɗanda suka kafirta, suka ƙi karɓar annabtarka, suka ƙi yarda da ni, su kaɗaita ni, su bauta ni, ba wa azibo. Kada ka zaci wai yanzu za a je lahira ne ana lalube waye mai gaskiya. A tun a nan Allah ya faɗa, don kaji ya ce a summa ilayya marji'ukum fa ahkum bainakum fima kuntum fihi takhtalifuna. Wannan daban, ai ba ya nuna cewa wato kafirai sun ce da gaskiya ba ne, a domin gashi Allah ya faɗa, ya ce fa amma allazina kafaru, wanda suka yi aiki mai kyau. Menene aiki mai kyau? Shine suka bi umarnin annabi su da abin da ya zo musu da shi, da yadda ya ce su yi, da abin da ya ce su bari. Allah ya ce kaga wannan, to bari wa fiyu, bari wa fiyu, za mu cika musu bita'i bil ya'i wa fiyu wa nunu ko wa fiyu ujuran, ba abin da zai rage musu ladan su. Allah shi inna Allah la yuzlimu mithqala zarra wa in taku hasanatun yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah baya ragewa, duk abin da ka aikata ko mun kankanta shi, Allah zai baka. Wa wudi'a alkitabu wa tara al-mujrimina yawma idhin mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wa la yuzlimu rabbuka ahada. Duk wanda yayi wani abu, kar ka zata wani abu za ka yi shi ya ɓuya ba Allah. A'a, kai da kai abin, Allah ya fi ka ganin abin. Ba shi kenan ba? Kai kai abin, wai ka ɓoye ka a ranka, to shi ya fi ka ganin abin. Za a ranar lahira za su zo, kowa da karɓi sakamakonsa. Wato za mu cika musu ujura mu da su, su musulmai. Wallahu, Allah, la yuhibbu zalimina, baya son azzalimai, an yu'aqibu, zai musu azaba wuya. An yi ruwaya, wato Allah ta'ala arsala ilayhi sahabatan, wato ya tura wata girgijiya ne, aka atu, ita ce ta je ta ɗauko Annabi Isa, an gane ko? Fata allaka bihi ummu, da zai tashi sama sai maman shi ta riƙe shi ta wa bakat, tana kuka ita Maryamu. Allahu akbar. Wa qala laha, sai ce ya mama, inna al-qiyamata tajma'u na kiya ku, wannan abin da Allah ya hukunta ni ya ka zama na a duniya ke da za mu haɗu a kiyama. Wa kana zalika Lailatul Qadr. Dan uwa, muna ji da kyau ko? Hakan ya faru ne a daren Lailatul Qadr. Sai ka ce a ashe daren Lailatul Qadr ba na al'umman Annabi ba ne da malamai suke ta mana haya haya ya a na al'umma.